Kowace rai tana da ƙarin, ma'ana kowane mutum a duniya yana da wani aljani wanda yake tare da shi, sunan wannan aljanin ƙarin. Shi wannan ƙarin ɗin yana ƙwaloluwan wato ɗabaƙa ne na aljanu, yana ƙwaloluwan ɗabaƙa ne na aljanu. Wannan ƙarin ɗin shine yake sa waswasi, shi yake sa mutum yana shirya makirci, shi yake sa mutum yana lalacewa, shi yake sa ka shaye-shaye, shi yake sa abubuwa. Ƙarin ne, ƙarin ne, shaiɗani ne wanda yake kawo waswasi, wanda Allah ma ya faɗa nan mana min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Yana sa maka kokwanto, yana sa maka waswasi, yana sa maka shakka. In da ka yi aikin alheri ya riƙe ka, in ka yi ibada ya sa maka kokwanto. Kai wasu ma ƙarin shaiɗanin zuciyansu yakan kai ga yana ƙunduma wani mummunan alkaba'i a zuciyansu, sai ka ji kaman a zuciyanka an zagi Allah ko an zagi manzon Allah ko an faɗi wani mummunan magana. Wannan ƙarin ne. Abin da yake maganinsa shine yawan karatun Ƙur'ani da kuma yawan zikirin Allah da kuma yaushe mutum yana zama cikin tsarki. Amma wannan ƙarin ɗin ya kai ga mutum zai yi tsahara sai mutum ya ji kamar ma bai yi tsarkin ba. Mutum ya yi sallah raka'a huɗu sai ya ji kamar ma raka'a biyu ya yi da sauransu. Kuma shine yake sa mafarkai, kana munanan mafarkai, mafarkai na razana, mafarkai a digasu ahlam, wannan duka daga ƙarin ne. Mantuwa kamance da abu duka daga ƙarin ne. Wa ma ansanihi illa shaitan an azkura, shaiɗan ne ya mantar da ni na tuna shi. Wannan shaiɗan din shine ƙarin. Yasa za mu ga kuma shi yake sa mutum buri da haɗama akan duniya. Kaga mutum ya zama kamar mahaukaci, yana ta tara abin da shi kansa bai san me zai yi da shi ba. Kamar wani katon da zaka ga wani ya farauto giwa, ya farauto damo, ya farauto barewa, ya ga wani zai ɗauki fara sai ya zo kuma zai ƙwace fara. Kamar dai yadda masu haɗaman duniya yanzu suke, komai suna son su riƙe kuma babu abin da zai yi musu amfani. To wannan duka ƙarin ne, shaiɗan ne yake saka su wannan abin. Shaiɗan ne wanda kowa yana da wannan shaiɗan ɗin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinun min aljinn. Ba wani mutum sai an wakilta mishi yana tare da wani ƙarin daga aljanu. Sahabbai suka ce daga shaidanu, sahabbai suka ce har kai? Annabi ya ce har ni ina da shi, sai dai Allah ya taimake ni a kansa, shi musulmi ne wannan ƙarin ɗin nawa. Shi yasa daga cikin ayyukansa Allah yake faɗa mana min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas fa ansahu shaitan zikra rabbih. Hey, ya mantar da kai zikiri. Ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Yana saka ka buri, yana saka, yana maka alƙawura na ƙarya, kana jin kamar da ka yi tsawon rai. Haka kawai da ka ji kuna chatin da kai da shi. In ka zauna kai ɗayanka ka ji ana chatin da kai akan wani abu na sharri, ana shirya maka da barbarun yanda da ka yi sata, da barbarun yanda da ka aikata aika aika. Shedan ɗinka ne wannan ƙarin ɗin ne kuke chatin da shi yake baka waɗannan saƙon. Idan kuma ya samu ƙahraman akan annafsu, shikenan sai da kai da nafsunka da shi gaba ɗaya kun zama manya-manyan shaidanu. Sai ka zamanto kai ɗin wani daula ne na ma na shaidanu. Bayan ƙarin kai ma a ƙashin kanka shaidani ne, nafsunka ma shaidani ya ce. Allah Ubangiji ya kiyaye mu.